'Yar hannu ce, kashi na shidda. Murmushi kawai Aisha ta yi, sannan ta miƙe ta fita zuwa zauren. Hamid ta gani a tsaye yana kallon hanyar fitowarta. Cikin ranta ta ce, "Wannan dai ina ji ya haɗa iri da mayu, shi yasa yake da naci." Sallama ta yi masa sannan ta ja ta tsaya abinta. Hamid ya amsa sallamar tare da cewa, "Ki yi haƙuri da yadda na dame ki, ba komai bane face soyayya. Don Allah ina so ki bani dama ko yaya ne in samu gurbi a cikin zuciyarki. Ina son ki kuma ba da wasa nake son ki ba don Allah. Sunana Dr. Hamid Buba, ni haifaffen garin Kano ne, amma a yanzu ina London ina aiki, amma duk family ɗina suna nan da zama, kuma ni ma ina kawo ziyara duk bayan wata 3 ko 6." Tun da Hamid ya faɗi sunansa, Aisha ta san waye shi don tana yawan jin sunansa yana yawo a kafafen yaɗa labarai. Cikin zuciyarta ta ce, "Hamid Buba wanda kowace mace take burin samu ya zama mallakinta." Tabbas ta san ba soyayyar Allah zai yi mata ba, tunda ya kasance ɗan masu kuɗi, gashi yana da babban matsayi a Najeriya. Tabbas shi ma ya zo wajenta ne don cika wani burin nasa na daban. A zahiri kuma ta ce, "To madalla, na gode sosai da soyayyarka. Sai dai ka yi haƙuri, ina da wanda zan aura kuma na masa alƙawari, don haka ka huta lafiya, sai wani lokacin ɗan samari." Ta shige cikin gida abinta. Hamid sosai ya ji rashin daɗi akan ƙin amince masa da Aisha ta yi, sai dai ya ɗau aniyar jure duk wani wulaƙancin da za ta yi masa matuƙar za ta so shi. Sallama ya kuma yi musu a cikin gidan. Daidai lokacin Aisha na shirin cire hijabinta, tsaki ta yi sannan ta ce, "Wannan mayen mutumin wai ba zai bar ni haka nan ba ne?" Goggle ta ce, "Wai dama bai tafi ba kika shigo cikin gida?" Aisha ta ce, "Mun yi sallama da shi, sai dai ke yake nema ina ji." Goggle ta miƙe tana faɗin, "Ni kuma bari na je na ji me zai ce min." Goggle na fita Aisha ta nufi ɗakin tana ta duba cajinta da ta saka. Wayar ta gani ta kawo, don haka ta fara ƙoƙarin shiga ta duba. Ji ta yi Goggle na ƙwala mata kira. Ta miƙe ta fita tana turo baki. Tana zuwa Goggle ta miƙa mata kuɗin da Hamid ya bata. Aisha ta ce, "Wannan kuɗin kuma na me?" Goggle ta ce, "Dama yaron nan ne ya bani, duk da na ce ya bar shi, amma wallahi haka ya dinga magiya sai da na ansa." Aisha ta ƙirga kuɗi 20,000 cif ta bawa Goggle ta ce, "Ki ajiye su a gunki, bari na je ko taliya ce na samo mana sai a dafa." Goggle ta ce, "Na yi girki fa, mantawa na yi ban gaya miki ba. Ga ɗan waken ki can kicin, ki je ki zubo ki dawo mu yi magana." Aisha ta ce, "To bari na anso ƙwai dafaffe sai na dawo." Fita Aisha ta yi ta shiga ɗakinta ta ɗauko wayarta, don dama so take yi ta kai wa mai cajin lungunsu ya saita mata duk wani abu da ake yi a social media. Tana zuwa ta samu wajen kuwa ba kowa sai KB shi kaɗai yana jin music. Sallama ta yi masa suka gaisa, sannan ta yi masa bayanin abin da zai mata. KB dama yana so ya dinga yi wa Aisha magana amma bai samu dama ba. Yau ji ya tamkar an yi masa albishir da gidan aljanna. Tambayarsa ta kuma yi ko yana saida layi. KB ya ce ina saidawa. Ta ce ya bata layin Airtel da MTN ta haɗa biyu. Wayar ta miƙa masa don ya saita mata abubuwan da ta ce. Yana ganin wayar ya ce, "Wow, masha Allah, wayar taki ta yi kyau sosai." Rai ya kashe. Aisha murmushi ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba. Nan KB ya shiga saita mata komai da ta ce tana buƙata, har wanda bata ce ba sai da ya saita mata, sannan ya shiga nuna mata su. Da yake layin nata akwai rijista, tuni ya sa mata data. Sun fi minti 10 yana nuna mata yadda abubuwan suke, nan ya sa ta a group group na WhatsApp tare da saita mata yadda za ta yi. Sosai Aisha ta yi masa godiya ta kama hanya ta taho gida abinta. Ko da ta dawo ta samu Goggle na gyangyaɗi abinta. Kafin ta shigo sai da ta rufe musu gidan, don haka tana shigowa ta ɗauko ɗan waken ta fara ci. Sai da ta gama sannan ta yi sallar isha'i. Ta yi wa Goggle sai da safe ta shige ɗakinta. Kan katifa ta faɗa tare da kunna wayar ta fara chat. Tun daga nan Aisha ta fara haɗuwa da alhazan birni, take cin karenta wanda babu babbaka. Babu irin neman da Aisha bata yi wa su Khalid da Faruk ba, amma bata gansu ba. Matuƙar Aisha ta je hotel wajen mutum za ta yi amfani da shi, sai ta faki idonsa, sai ta kunna kyamara tana musu bidiyo.
Duk wanda ya yi mata rashin mutunci ko kuma ya hana ta kuɗin da suka yi da ita zai bata, sai ta yi masa barazana da bidiyonsa. Haka maza suka shiga shakkarta. Matuƙar kana son zaman lafiya, duk wanda ya yi kwanan hantsi a social media ya san bebin daɗi, wato Aisha 'yar hannu. Tunda take ba ta bayyana asalin fuskarta, sai dai randa kuka haɗu za ka santa. Ko hoton DP ɗinta da ta saka, hoton ƙirjinta ne, daga ita sai brassiere a jiki. Duk wani namiji mai lafiya ya yi tozali da DP ɗin Aisha sai ya ji wani irin yanayi a tattare da shi. Yanzu Aisha a cikin account ɗinta tana da kuɗi kusan miliyan 1 da wasu ɗaruruwa, don duk wasu manya masu ji da faɗa take yin mu'amala da su. Ta zama babbar 'yar hannu, kawai so take ta fara ba wa maza gumba a hannu yanzu. Wannan shine farkon labarin. Aisha ta miƙe tare da share hawayenta ta ce, ba ni ce na maida kaina 'yar hannu ba, mutane ne suka maida ni saboda ba su da wani buri da ya wuce su yi amfani da ni ko da yaushe. In na samu saurayi, to babban burina ya ɗauke ni ya je ya yi amfani da ni. Ina shigar mutunci ban tsira ba, sannan ina gidanmu ma ban tsira ba. Wannan dalilin ne yasa na gane a yanzu maza da yawa ba sa son mace don Allah sai don wani abu nata. Hamid ya so ni kuma ya yi naci sosai a kan in saurare shi, amma na ƙi saboda shi ya kasance ɗan masu kuɗi kuma wanda yake da babban muƙami. Ni kuma bana son shiga cikin irin wannan family ɗin saboda gudun janyo wa kaina tsana. Wannan shine sanadin da Hamid ya daina zuwa wajena, daga ƙarshe ma ya bar ƙasar baki ɗaya. Share hawayenta ta yi sannan ta miƙe zaune tana faɗin, ba zan taɓa iya soyayya a rayuwata ba, don na san a yanzu duk maza sun ɓaci, babu mai yin soyayya don Allah sai don kyawun mace ko kuma dirinta. Da zaran sun gama da ita su gudu su bar ta su koma wajen wata. Aisha, Aisha, ta ji Gogal na kiran sunanta, da sauri ta amsa tare da goge hawayen idanunta ta nufi cikin ɗakin Gogal ɗin. Tana zuwa ta same ta a kwance tana riƙe da carbi a hannu. Aisha ta ce, gani Gogal, akwai wani abin da kike buƙata ne? Gogal ta ce, kaina ke yin ciwo, nake so ki anso min magani ko zai daina. Aisha ta sunkuya tana dafa goshin Gogal ɗin sannan ta ce, goshin nan kuwa ya ɗauki zafi, sannu, bari na je ƙarshen layi wajen madam mai chemist sai na siyo miki. Fita Aisha ta yi ta shiga ɗakinta sannan ta ɗauko kuɗi ta nufi siyo wa Gogal magani. Tana ficewa cikin natsuwa har ta iso chemist ɗin ta siyo mata sannan ta juyo don komawa cikin gida. Tana tafe ta ga wata motar haɗaɗɗiya ta tsaya a gabanta kaɗan har ta gifta ta ji an ce, barka da wannan lokaci 'yan mata. Da kamar ta wuce sai wata zuciya ta ce ki tsaya ko za ki samu na kati. Tsayawa ta yi cak ba tare da ta ce komai ba kuma ba ta waiwaya ba. Wani Alhaji ta gani wanda kana ganinsa ka san naira ta zauna sosai a wajensa. Yana zuwa ya ce, barkanki da wannan lokaci, da fatan ban katse ki daga uzurinki ba. Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, baka katse ni ba, ina sauraron ka. Ya gyara babbar rigarsa ya ce, na ga kina sauri, amma ga wayata ki sa min numbar ki sai mu yi magana. Aisha ta ce, ok, babu damuwa. Ta ansa waya ta saka masa numbar ta sannan ta miƙa masa. Yana ansa ya sa hannu ya zaro bandir ɗin 50,000 ya bata ya ce, ga wannan, babu yawa. Sai kin ji ni. Aisha ta anshe kuɗin tana masa godiya ta shige abinta ta bar shi tsaye yana kallon ta. Tana shiga gida ta kulle musu ƙofa sannan ta nufi ɗakin Gogal ta bata magani ta sha sannan ta kunna mata fanka da yake a yanayin zafi garin yake. Fitowa ta yi ta nufi ɗakin ta rufo ƙofa tare da hayewa katifa tana ɗaukar wayarta. Gani ta yi an yi mata miss call 10 fitar da ta yi. Dubawa ta yi ta ga nambobi iri-iri wanda bata san su ba. A ƙa'idar Aisha, matuƙar ka kira ta bata kusa da waya, to ko ta zo ta gani bata bin kira, don haka kawai ta kunna data ta fara chat abinta. Wani kiran ne ya shigo wayarta da wata baƙuwar namba har ta kusa katsewa, sannan ta ɗaga tana karawa a kunne. Daga can ɓangaren aka ce, aminci a gare ki sarauniyar da ke mulki a zuciyata.
Aisha na jin muryan ta gane Alhajin da suka haɗu ne da shi. Cike da kissa irin tata ta ce, "Barka da wannan lokaci Alhaji na, da fatan ka koma gida lafiya." Alhaji na Lamma ji yayi wani shauƙi ya kama sa yadda ta kira sa da suna Alhajinta. Murmushi ya sannan ya ce, "Lafiya lau na koma, sai kewarki da nake yi tamkar in ganki a tare da ni." Aisha ta ce, "Me kake ci na baka na zuba? Ai gani na har sai ka gaji." Alhaji ya ce, "Ina so gobe ki zo gate house ɗina mu ji daɗin mu." Wani takaici ne ya kama Aisha, cikin ranta ta ce, "Dama na san hakan ce za ta faru. Wai wannan mutumin tsofai-tsofai da shi yake faɗin mu ji daɗin mu. Wanda ya yi jika da ni, amma saboda lalata wai da ni zai ji daɗi."